أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
آمين.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Talata 22 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sannan muna 4 ga watan Mai ya 2021. Insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 80 da nawa?
Da uku.
83 a cikin suratu Ali Imran. Da fata abin da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, afa ghaira dinillahi yabghun, yanzu wani addinin da ba na Allah ba shi suke nema? Walahu aslama man fi samawati wal arda, alhali wanda suke sama da wanda suke ƙasa suna miƙa wuya ne ga Allah. Ɗau'an wa'ansu bisa son ransu, wa karhan wa'ansu bisa tilas, wa ilaihi yurja'un, kuma gare shi za a mayar da su. Bayan da ya ga mana jiya cewa faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun, wanda ya juya baya bayan bayyana hujjoji, waɗannan su fasikai ne. To shine Yahudawa da Nasara suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yahudawa suka ce su suna kan addinin Annabi Ibrahim ne. Nasara suka ce su suna kan addinin Annabi Ibrahim ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce masu, kilal fariqaini bari'un min Ibrahim. Duka ku biyu ba abin da haɗa ku da Annabi Ibrahim in addini ne. Faɗin wannan sai suka ji haushi. Ce to, tun da ba abin da ya haɗa ku da Annabi Ibrahim, to kai ma ba za mu bi ka ba. Shi ne Allah ce, aikin banza. Afa ghayra dinillahi yabghun. Oke, yanzu za su bar addinin Allah su nemi wani addinin da ba na Allah ba? An gane karatu? Addini da ana yi dan wa? To duk addinin suka nemo, in dai ba na manzon Allah ba ne ba, ba na Allah ba ne ba.
Kwarai.
Domin shi Allah walahu aslama man fis samawati wal ard. Duk wanda suke sama Gaba ɗaya sun miƙa wuya ga Allah. Ba kafiri ko ɗaya sama. A sama ba arni. Ka riƙe da kyau ka ji. A sama ba kafiri. A sama ba ɗan bid'a.
Na. Allahu akbar.
Babu. Duk wanda ke sama mumine ne Ahlus sunna.
Allahu akbar.
An gane?
Na.
Eh, sama kenan. To wal ard, a ƙasa kuma ga Allah wanda suke ƙasa wa'ansu sun miƙa wuya ga Allah, wasu kuma sun ƙi. Amma su na ƙasan ma ɗau'an akwai wanda suke bin Allah bisa suna so, su ne muminai. Allah ka sama na cikinsu.
Amin.
Wa karhan, akwai wanda suke bin Allah kuma ba kan suna so ba, su ne kafirai. Ha? Ya kafin yake bin Allah ba kan yana so ba? Da Allah ya zo idan hadari ya haɗu aka fara cida, musulmi kadai zai gudu kwa da kafiri?
Kowa da kowa.
Na'am?
Kowa da kowa.
A kafiri ya zama da zai shi arne ne ba inda za shi. Na'am? Yanzu ya bi umarnin Allah ko bai bi ba?
Ya bi.
Amma karhan.
Dole.
Kama ce na karatu? Kafirin yana jin bacci, ya sai ce a ni ba musulmi ne ba zan bacci ba, dole zai kwanta. Ya bi umarnin wa?
Allah.
Zai samu lada? Karhan ne. An fahimci wannan? Walillahi yasjudu man fi samawati wa man fi al-ardi wa dhilaluhum bil ghudwi wal asal. Suratul Ra'd. Wanda ke sama da ƙasa suna sujada ga Allah. Kai ba masu ba, inuwarsu, ka gani, inuwarsu ma na sujada ga Allah. To yanzu James yana tafiya, akwai inuwa ko ba inuwa? To inuwa na sujada ga Allah. To yanzu ɗau'an ne ko karhan? An fahimci na karatu? Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu 'an al-yamini wash-shama'il sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Walillahi yasjudu
Ma fi samawati
min menene? Wal malaikati wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum wa yaf'aluna.
min fawqihim Ma yu'marun.
Suratul Nahl. Hatta motsin da bishiyoyi ke yi, to su jira su yi Allah.
Allahu akbar.
Ya tafayyu dhilalu an al-yamini wash-shama'il sujjadan lillah. Shine ma'ana ɗau'an wa karhan kenan. Wa ilaihi yurja'un, kuma gare shi za a mai da su. In ka ƙi bin Allah ma dai, to tsaye abin da in ka mutu wajen shi za a mai da ka. Da ma ce akwai za ka kai ka ne, kaga da sauƙi sauƙi. To dole dai ran nan dai ka bi shi, don sai ka koma gare shi. Na'am. Qul, ka ce ya Rasulullah, amanna billahi, mun imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar a kanmu, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da annabi Isma'il, wa Ishaq, da annabi Ishaq, wa Yaqub, da annabi Yaqub, wal asbat, da jihokinsu, wa ma utiya Musa, da abin da aka ba Musa, wa Isa, da annabi Isa, wan nabiyuna min rabbihim, da dukkan annabawa daga Allah mahalicinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu bambanta tsakanin ɗaya da cikin manzannin Allah.
Na'am.
Wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne ga Allah.
Muslimun.
Yace qul, ce da su ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qul, umarnin ga mutum nawa ne? Na ya ce qul da waye? Har mutum da yake ko? Ta da manzon Allah shiga daki. Sai ce amanna. Yanzu kuma sunan ya Rasulullah, ka ce mun yi imani da Allah. To da shi da wa? Da shi da duk mabiyansa.
Na'am.
An gane karatu? Me yasa fara kawo magana imani da Allah? In ba imani da Allah ya ba addini. Ko me zaka buga in baka imani da Allah ba, aikin banza kake. Sa'annan wa ma unzila alaina, Mun imani da abin da aka saukar a gare mu, shine me? Alqur'ani. To da alqur'ani da Taura, wanne aka fara saukarwa? To me yasa wajen lissafin aka fara kawo maganar mun imani da alqur'ani?
Saboda manzon
Saboda
Saboda manzon Allah shi ke magana a nan.
Na'am.
Shi ya ce.
Eh, a don aka ce ya ce mun imani da Allah, mun imani da Taura, kwatar da kanka mana. In aka ce ya ce mun imani da Allah, mun imani da Taura, mun imani da Linjila, mun imani da Qur'ani, bai yi ba?
Yayi.
To me yasa aka ce bima unzila alaina farko?
Saboda girman manzon da littafi.
Yawwa, yanzu ka ce karatu. Saboda duk tafan ba kaman Qur'ani. An fice na karatu? Ba kamar Alqur'ani wajen Allah subhanahu wataala. Domin duk sauran littattafan bi mastufizu ne min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Su aka sa tsare littattafan su. Duk sauran littattafan, da Taura ne, da Linjila ne, da Zabura ne, da Sufu Ibrahima ne, su aka ce su tsare, aka ba su tsaron sa. Amma shi Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Hafizuna.
Wanda ya saukar shi zai tsare. Ka gane karatu?
Na'am.
Sai ce wa ma unzila ala Ibrahim, mun imani da abin da aka sauka wa Annabi Ibrahim fi suhuf Ibrahima wa Musa. Littafai ba Annabi Ibrahim ba littafi ɗaya ba ne ba.
So
Wa ya san sura ɗaya cikin surar Annabi Ibrahim? Cikin littafin Annabi Ibrahim akwai da sun sura guda ɗaya?
Wancan ya je abin wancan ya je Sudan.
Na? Eh, gaskiya ne, ya je su da wancan.
Ya tambaye shi. Ya tambaye shi.
Gaskiya ne, gaskiya ba na alba da lada. Eh, tun da Allah ya sa kai ka je su da shi kuma bai je ba, ko ce a tambaye ka. Na? Eh,
Allah ya.
a kai kama manta ka bai je su da sai da je Nijar ko.
Na.
Shi abin yan bai. Aha, awalam yunabba ma fi sufi Musa wa Ibrahim alladhi wafa alla taziru waziratu wa an laysa lil insani wa anna sa'yahu thumma yujzahu jazaan wa anna ila rabbika.
Illa ma sa sawfa awfa.
Okay, wannan zai suran littafi annabi a to wani yanki na karatun ne, to da kyau haka ne. Wa Isma'il, mun imani da abin da aka ba annabi Isma'il, wa Ishaq da Annabi Ishaq, wa Yaqub da annabi Yaqub, wal asbat da jikokinsu, wa ma utiya Musa da abin da aka ba Annabi Musa a Taura kenan ko, wa Isa da abin da aka ba annabi Isa Linjila kenan.
Na'am.
To kaga wannan annabawa su aka mutu sunayen su, kuma annabawan suna da yawa yi. To me yasa aka mace sunayen waɗannan kaɗai? Domin waɗannan da aka mace sunayen su, da Yahudu da Nasara sun imani da su. In ban da annabi Isa shi kada ne Yahudu su imani da shi ba.
Na'am.
So suna musharaka a wajen imani da su, kuma duk suna alfahari da su, domin ai dukkan su cewa suke su jikokin Annabi Ibrahim ne. An gane karatu? To wannan biyu ne min rabbihim. To duk sauran annabawa ma da ba a sunansu ba, mu muminai mun imani da su. To kun gani a ce akwai kara da akwai sanin mutunci.
Na'am.
Tunda mu musulmi mun yarda da annabin Yahudawa, da Annabi Musa, da Annabi Haruna, da annabi Uzairu, duk mun yarda da su.
Na'am.
To su ma ba sai su mana kara ba, su imani da wa?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamar iska ne, ba su mutunci ba. Kiristoci mun imani da annabi Isa, bal ma kare mutuncin mahaifiyarsa muke, Maryam, ko ba karan ba ne ba? To inda akwai abin arziki ba sai mana kara ba, mu ma imani da manzanmu. To an gi dan me? Dan me rabon shan bugu ba jin bari. La nufarriqu bayna ahadin minhum. Mu mu'minai ba mu rarrabe tsakanin wani cikin annaban Allah mu ce mun yarda da wannan, mu yarda da wannan ba. Ah, tilka rusul faddalna ba'dahum minhum man asaka darajat.
على بعض كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Manzanni ne muka fifita sashe sakan sashe.
Akwai ma wanda ke magana da Allah, akwai wanda muka bashi darajoji wanda bai lissafa sai muka san iyakarsa, shi da Rasulullahi Shi ne ce aka yi ce wa rafa ba'dahum darajatin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma na Allah kenan. Ya daraja ba ta kirguwa. Ya Nabi Musa an bashi wala kalata na Musa tisa ayatu bayyinatin ko ayoyi tara aka bashi ka ya san ayoyi da yawa. To manzo Allah ayoyi nawa ne? Ba su girguwa. Ga Qur'ani nan gaban ka.
Gaskiya.
In ka koma gida ka ci ita a layin ku, wa ya fi kowa ina? Wanda fi kowa ina a gano ma shi inda ya karatu Qur'ani ba shi karanta ka ji zai yi ina? Ya kaɗan yi ina bai zama. In zai karance ma bakara bayan da ce kul kul amin a ina bai zama. Ai tsab da karanta kuma da ya aje sai kuma yi na shi.
Allahu akbar.
Wannan ba mu'jiza ba ce ba? Kuma duk littafin duniya zaka bashi sai yi ina. Jaraba ka gani, duk littafin zaka bashi na duniya in zai karanta sai yi ina, amma ban da Qur'ani. An gane? Bisa mu'jizar manzon Allah hiya mu'jizatu khalida hatta yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha.
Allahu akbar.
Mu'jiza ce dawwamamma har tashi alƙiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu lahu muslimun. Mu kuma masu miƙa wuya ne ga Allah. To wannan aya tana da yawa ko?
Na'am.
Eh?
Na'am.
Ina take?
Baqara.
To karanto da mu.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى قولوا آمنا بالله وما أنزل إلى إبراهيم وموسى وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am.
Kun ga na da kallon shi ko?
Allah shiga.
Na da kallon shi, da na kalle shi giya shi na faɗuwa ne. Ah, yi mutumin da ya haddace abu lahiya lau a fakaji. Ya kama wai wai. To me bambancin wancan ayar da wannan? Wancan qulu amanna billahi. Wannan qul amanna billahi. Me ka bambanci? Wannan an sa mata qul ne dan manzon Allah ake son isa da saƙon shi da kanshi. Ba sa wani ba.
Na'am.
An ga an fahimci karatun nan? Ita ko wancan an sa aka ce mumine su ba da gaba ɗaya. Domin kafin ita za ka ji sun ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima wa ma kana tace qulu amanna billah.
Hanifa. Min al-mushrikina.
Ku ba su ansa.
Na'am.
Cewa suka yi mumine zamanto Yahudawa ko zamanto Kiristoci sannan su shiryu, shi na ce qulu, to dukan ku ba su ansa cewa mu amanna billahi.
Allah.
Bambanci da farko kenan. Bambanci na biyu na amanna billahi wa ma unzila alaina, can fa ilaina, wa ma unzila ala Ibrahim, can fa
Alai. Ilaina. Ila.
nan ala can ila, nan harfu isti'la can kuma harfu intihai. Me bambancin? Duk ɗaya ne. Wannan shi ne ana cewa tafannun na alƙur'ani. Nan da ya zo da ala, ai duk na kai mai wahayi daga ina kai wahayi?
Sama.
Daga sama. Don wa? Don mai wahayi na ina?
Suna sama.
Yana sama. An gane? Shan da aka amfani da ila tun da intihai ne, idan wahayin ya taho yana ƙare wajen waye? Wajen shi manzon. Yasa ila. Ka gane karatun yanzu? Allah ya samu dace.
Amin.
Ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati, in an je lahira, min al khasirin, yana cin hasararru. Allah kare mu da kare sa.
Amin.
Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, dama ya ce wala aslamahu, da aslama da islam da ma nasu ne mika wuya ne a musulunci. To duk wanda ya nemi wani tsari wanda ba na Allah ba a matsayin addini, wancan ya kawo nashi dabara, wancan ya kawo nashi dokar, ai haɗe haɗe ne. Duk addini ba musulunci ba haɗe haɗe ne.
Ƙwarai.
Ka ji da kyau. Wani zai ce da ai abu kaza ma na da kyau, yana fa da kyau fa a sa. Ce kaza na da kyau, ce ai yayi fa a sa.
Za ga duk addinin na Allah ba ana modifying ne shi, modification, wato ma'ana a zamantar da shi domin ya dace da zamanin. To amma addinin Allah an taɓa taro yanzu za a modify ɗin sallah don bata dace da wani zamanin ba?
A a mata.
Eh? Ko za a modify ɗin yadda ake karanta Qur'ani domin yanzu bai dace da wani zamanin ba? Addinin na Allah ne, shine mai zamanin tun farko a ƙarshe. So addinin ya yi daidai da zamanin tun farko a ƙarshe.
Allah akbar.
Suna fahimta wannan karatu? In ko ba haka ba, yanzu gaya min abin da musulunci bai da maganin shi. Gamin na baka assignment wajibul manzili da kai da matarka daga nan har zuwa Lahadi zama rufe karatu.
Insha Allah.
A insha Allah Lahadi zama rufe karatu Allah yadda. To daga nan zuwa Lahadi ku je ku gano ma abin da musulunci bai da maganin shi, ka kawo nan, mu kuma za mu baka maganin shi a Qur'ani.
Allah akbar.
In Allah so ya yarda. To shi sa duk wanda ya riƙe abin da ba musulunci ba amma addini, falan yuqbala minhu. Wa ke karɓar addini?
Allah.
To ba zai karɓa ba. In ji shi. Kuma san ba mai dole. Kai ko gwamnati ta ce ka kawo takarda, in ka kawo ce ka ba musu, sai ka ya ba yadda za ka yi. In kana da rabon hasara ka ɗauki loya.
Gaskiya.
A rabon hasara ne, rabon hasara ne ba. Yo, za ka da gwamnati ne? Eh, shi loya dai zai dinga zuga ka ce a akwai wani sakin layi a cikin baka. Eh, za a sa ka saki layi sai a shige daga cikin baka sai ka fice wai. Sai ya bace kuɗin ka ya ce to shikenan an je kotun Allah ya isa, yanzu sai da kai Allah ya isa. Ah, to kuɗin da ka bashi kuma fa a'a ya ci abin shi. To ko gwamnati ba yadda za ka yi da ita, balle gwamnatin Allah. To shi sa ake shela don shi ba zalimi ba ne ba. In ka kuskura ka tawo man da addini ba musulunci ba, fallan ba zan fa karɓa ba. Ka aikin banza. Don cin kowa ji. Kuma shi musuluncin nan shi kuma yana da ƙa'ida, ba a karɓar shi sai yadda wanda ya zo da shi ya koyar.
Na.
Ka ji kuma aiki. Ya ni ma musulmi ne, alhamdulillah, sannu Allah ba da lada. Ya kai addinin to? An gane? A yadda manzo Allah ya karantar ne. To masha Allah an karɓa. Ya kai addinin? A'a, wato matsala ce aka samu. To ka samu matsala. A'a, wani ne da ya yi karatu a Misra shi ne ya ce ga yadda za a yi. To za a ce ka jojin shi baka lada. An gani? Tun da ka saki manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah shi da shi na addini. Wa huwa fil akhirati, kuma ba rashin karɓa kaɗai ba, in mutum ya je lahira min al khasirina, yana cikin masu hasara. Jama'a, wa ke sa hasara a duniya? To balle kuma lahira. Jama'a, hasara ko ta kuɗi ce ba daɗi, balle kuma ta aljanna. Allah kare mu da kayansa. Kaifa yahdi Allah?
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ce kaifa yahdi Allahu qauman, ya ma za a yi Allah ya shiryar da mutanen da kafaru suka kafirce ba da imani, ba sun imani, wa shahidu ba sun shaida anna rasul haqq, cewa manzon Allah gaskiya ne, wa ja'ahum al-bayyina, hujjoji bayyananu sun zo musu.
Wallahu la yahdal qawm az-zalimin. To Allah dai bai shirya da mutane azzalimai. Dalilin sauka wannan ayar, akwai wasu sahabbai mutum 12 wanda suka yi ridda. Lakar da kayan su.
Amin.
12 da suka yi ridda a Madina, suka gudu suka koma Makka. An fahimci wannan? Suka koma Makka, suna can sai Allah suka dona cewa kaifa yahdullahu qauman, ya kuke zamani Allah ya shirya da wasu mutane wanda kafaru ba da imanihim, sun riga sun imani ba, sun suka kafirce kuma suka ridda. To ya kisa Allah ya da mutum ya shirya da shi ba zuwa ga imani, sai ya zaɓi kafirci. Na'am, ba sai da ya shi ba samun ido. An fahimci wannan? Allah ya ce kuma gashi ba wai ma bayan imani kaɗai ba ne, a wa shahidu sun tabbatar anna rasul haq, cewa manzo Allah gaskiya ne. Duk wanda ya karɓi musulunci a gaban manzo Allah, manzo Allah gaskiya ne. Ko mu da mu taɓa ganin shi ba, wallahi mun san manzo Allah gaskiya ne.
Tabbas na.
Ko shakka ban yi manzo Allah gaskiya ne. Wa ja'ahumul bayyina, ga hujjoji bayyanannu. Manzo Allah mu'jiza ne kamar da ka san ruwa, ka san ruwan sama, haka mu'jiza ke hannun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ga muku akwai ran da wani raƙumi ya tutsu a Madina. Ko jaki ya tutsu ya za a yi, balle raƙumi.
Gaskiya. Ka.
Ka san raƙumi shi kisa yake, kashe mutum yake, zuciya ke gare shi.
Ƙwarai.
Kana yi mai laifin yanzu ya riƙe ka shekara 10 yana nan riƙe da kai, sai ya kashe ka. Shi ke nan raƙumin na malam cikin lambu tun wayewar gari aka rasa da za a yi da shi malam. Duk wanda ya kusance shi zai yi kanshi. Ana na kawai sai manzo Allah shi bai ma sana yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai shigo lambu aka yi cikin da ce wai bai fara ya ce ai raƙumi ne ga nan tun da sai ya kasa kamo. Kila wani nan ya ce ai da mu yan gado muna nan, da mun yan gado. Ai ko kai da kake dan gado, yadda Allah ya sa kake kwantar da sa cikin minti 30 ko cikin minti 10, ba iya haka banewa.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Saharawa ce ta Allah.
Ƙwarai. Gaskiya.
In ba don saharawa Allah ba, yanzu mun muke masallaci ne sun kai mutum nawa.
Ka.
To inda sa ɗaya zai tsinko ya taho nan sai na gafata shi.
Na.
Duk ba zai rabu sai da filin Malam Abdullahi da yake shi ya daidai a makaranta allo.
Amana, ina, ya gudu a zai.
Ba mamaki yi akwai nakali. An fahimci wannan? Haka ne sai manzo Allah ya wara kuma haka. Kamar kana kira mutum sai mai haka. Sai kuma ya toji manzo Allah. Sai ga hawaye sharaf sharaf. Raƙumi na hawaye sharaf sharaf. Sai manzo Allah ya dama shi sai kange kunnen sa wajen wani bakin saka nan. Kuma Allah ya sha mai hawaye. Ce ina mai raƙumin nan? To gani ya Rasulullah. To ya gaya man. Kai la la la.
Allahu akbar.
Kai wanda wasu manzo Allah kaji. Kai ka ce sun ma. Ya gaya man kana sa shi wahala baka ba shi abinci isasshe. Sahabbai za ka yi salati. Shi mamaki. Wai manzo Allah wai yanzu har magana ha umma kana ci.
Na, Allahu akbar.
Manzo Allah ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Ma min shay'in bayna as-sama'i wal ard illa wa ya'lamu anni rasulullah.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani abin da ke tsakanin sama da ƙasa face sani manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wa shaidu anna rasula mu'jiza irin wannan ba su kirguwa da sahabbai suka gani.
Haqqun.
Sai manzon Allah ya riƙe da tsakuwa, sai su ji tsakuwa yana tasbihi, kowa na ji.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kowa na ji. Kaga wa shaidu anna rasula haqqun. To sai mutum ya ridda irin wannan halin, to ya zaka da shi? Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imani? Wa shaidu anna rasula haqq wa ja'ahum menene bayyina.
Bayyinat.
Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah dai bai shirya da azzalimai. Ulaika, waɗannan masu ridda bayan imani, jaza'uhum, sakayyasu, anna alaihim la'anatallahi, akwai tsino Allah ta faɗa musu, Wal mala'ika, mala'iku ma sun tsine musu. Wan nasi ajma'in, da mutane gabaki da. Duk musulmin ka ji ya ridda, to ka gane wannan aya cewa Allah tsine mu. Yau da ba na samu yanzu masu ridda? Eh? Eh, ko ne ce ma manzon Allah ma kaza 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 kaza, ko? Ba sa wani yaro kwanaki zaki manzon Allah Kano?
An samu.
Ko ba samu ba?
An samu.
Ba ma mutum ɗaya ba.
An samu.
Ta yi. Da sun zagi manzon Allah ka to sai ƴan waye? Eh, ƴan iskan duniya sai su taso. Turawa, ai freedom of expression ne. Ai kaza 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 ne. Kaji? Tun da manzon Allah ka zagaya to kana taɓa shi. An fahimci wannan karatu? Da yake su maƙiya addinin Allah ne. To ai shi mutum da ake cewa yana da freedom of speech, wai ya bashi freedom ne? To shi Allah da ya bashi bakin, wai da tukun da turawan da Allah waye mai bakin da ke speech din ne?
Allah.
Ni ban gane karatun ba. Tooth, haƙorin da ke bakin shi, haƙorin da ke bakinsa, da leɓɓansa, lips kenan ko? Ha? Da saliva. Me kenan? Me kenan ko? Da harshe. Na tongue. Upper jaw and lower jaw. To wai duwa ya bashi su?
Allah.
To wanda ya bashi wannan bai sai sa mai doka ba?
Ya isa.
Sai bature da aka haɗu kawai a duniya na iska. Kawai da aka a duniya. Sai ce, a shi kenan dai a baka ka iskanci da kaso. A ya ku kai kaɗan. Ai ko gwamnati da kake gani akwai abin da za ka faɗi ba za ku kwana lahiya ba. In kuma kai ne, kama sunan mai gida ka zage shi gobe ka gani. Mai gida ba? Kama sunan shi ka ɗura mai a sha gobe. Duk inda gidan ku yake za a ɗauke ka. Masu hushi da hushin wani. To sai shi Allah da ya halitta, sai shi manzon da ya turo, su ne ba su da gata, ko da iska sai ya tashi masa iskanci sai a ƙyale shi. To duk wanda ga irin wannan, alaihim la'natullahi. Akwai tsinin Allah kansu, wal mala'ika da mala'iku, wan nasu ajma'in da mutane baki da duk mun tsine musu, ko mun tsine musu ba? Duk baki manzo Allah tsine mai.
Amin.
Shine Allah ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin tsinuwar. Kaji ba? Ashe tsinuwar ma ba mu kaɗai za mu yi ba. Sai za a dinga tsinuwar ne kuma har mutum ya mutu, har ya je kabari ana bin shi da tsinuwa. Alaihim la'ainu la'natullahi mutatabi'a. Tsinu Allah mai bibiyar juna. Allah ya ce la yukhaffafu anhum al'azab. In ku aka je azaba ba a sassauta musu. Wala hum yunzarun, ba za a dan dakace su su dan huta. Azaba ce gara ta yau da ta gobe.
Subhanallah.
Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Da fata su ta ƙone ta sale, sa mai da sabon fata. To da waɗannan ayoyin suka sauka, ɗaya cikin su, ɗaya cikin waɗanda da suke riddin, ana ce mai bin Suwaid, sai ya ji labari, su ce to mun shiga uku. To yanzu a je a gaya mana Allah in na tuba za a yaye man? Na'am.
To.
In na tuba za a yaye man? Sai Allah ya ce eh, illa zina tabu.
Allahu akbar.
Sai dai wanda suka tuba min ba'di zalika, bayan nan, wa aslahu, suka gyara aikinsu, suka gyara tsakaninsu da Allah, suka gyara tsakaninsu da muminai. To waɗannan fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Aka kai mai ayar, aka karanta mai a Makka, ya dawo Madina ya musulunta, ya kyautata aiki. Allah ka samu dace. To inna allazina kafaru.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا، ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم، فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ya ce innal ladhina kafaru ba da imanihim, ko wanda suka kafirta bayan imaninsu, sun mazdado kufran, suka ƙara kafirci, lan tuqbala tawbatuhum, ba za ka bi tubansu ba. Wa ulaika humud dallun, waɗannan kuma su ne batattu. Allah ka rubuta kariyarsa. Wannan ana magana ne dangane da Yahudawa da ainihin Kiristoci. Shi ne innal ladina kafaru ba da imani, wanda suka kafirta bayan imanin su. A da sun imani ne ƙwarai da gaske kafin zuwan manzon Allah, ai duk sun imani da manzon Allah. Har ma yan rigima ta haɗa su da Qurayshawa cewa suke a ku bari annabi ƙarshen zamani na nan ya kusan zuwa, za mu yaƙe ku tare da shi. Kaga sun imani da shi kafin ya zo kenan ko? To da ya zo suka kafirce, shine kafaru ba da imani.
إيمانه.
Sun mazdado kufran, sai kuma su ƙara dogewa kan kafirci, sai suka mutu a haka. To lan tuqbala tawbatuhum, maganan tuba kan ba za ka ba ba. Ko ba su mutu ba sai suka kai gargarar da za su mutu. Don walai sace taubatu hatta idza hadara ahaduhum al-maut
الذين قال إني تبت وهم كفار.
wal ladhina yamutuna saka ya atadna lahum alima. Yace babu tuba ga wanda za su dinga barna sai mutuwa ta zo, ga mutuwa ta iso, na tuba. Allah ya ba mu tuba, wannan tuba. Sai idan mutum na bisa kafirce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai daga mutuwa mala'iku sun iso, sai ya imani, aikin banza ne, ba karwa. Sai Allah ya ce wa ulaika humud dalun, waɗannan su ne batattu. Allah ka rubuta kayansa. Ya ce masa batattu ne dan sun kafirce manzo Allah ne bisa ilimi. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa ulwa. Yanzu suratul Naml ko ba ta wace ba?
نعم
Husaini, suratul Naml ita ce sura ta nawa? Sura kiris jifan yara. A to ko kuma da shidda ko? A kaji ko? Abin ya kuma can ka da bakwai ce. Ai shu'ara ita ce da shidda ko? Na ƙasar kuma ita ce da takwas. Allah ce suna jayayya da gaskiya alhali zuciyarsu ta san gaskiya, don kawai zalunci da girman kai. Allah ya sauke. Yanzu akwai wanda ya fahimci suna ba, akwai wanda ya fahimci sunna, abin da ya hana shi bi kawai. To yanzu a ce kuma saboda Allah a je a shiga cikin yara. Yanzu Allah an daɗe yana abu kuma yanzu to kuma yara yake kenan. Ka bari
Shi ne kawai.
Da kunyar lahira wala gara ta duniya.
Ya ta duniya.
To bale ma me ma kunya ciki?
Babu.
Sai doka da izza. Ita gaskiya aka bi ta ba kaskanta ba kunyata. A to ka da duniya ka kai Hakim ibn Hizam ne? Bai musulunta ba sai yana dan shekara 60. Sane musulunta kuma yayi 60 a musulunci. Hadama lissafi muji.
120.
Yace na gode wa Allah. Rabi da na ya kafirci, rabi musulunci ya soke shi.
Allah illati hiya ahsan.
To kai yanzu ƙarshen da duk bai wuce 43 ba ma. Rabi bai wuce 43 ba, duk ya tsohon da kanshi ba Garba dalili. Allah ya saba dace.
Amin.
Allah ce innal ladhina kafaru, wanda suka kafirta, wa matu suka mutu, wa hum kuffaru suna kafarai, falan yuqbala min ahadihim, ba za a karɓa ba a hannun ɗircin su mil'ul ardi zahaban, ko da zai ci ƙasa da zinari. An gane?
Wala wiftada bihi, ko da zai kawo don ya fashe kashi. Ba da ya mutu yana kafiri ba, to jahannama ce gidan shi, ba wani wa'in wa'in. A in na mutu a gina ramuka guda 10, a zuba zinari, a zuba dalas, a waye waye, na je can sai in ba da, sai in wuce. Ai ba ofishin custom ba ne ba.
Na.
A ya ba ofishin custom ba ne ba. In dai ka je ba a daidai ba, Allah kiyaye mu, Allah kare mu da kare sa.
Amin.
Mutum zai garshe bai da wayo. Allah ce ba za mu karɓa ba. Ulaika lahum azabun alimun, waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi, wa ma lahum min nasirin, ba wani wanda zai taimake su. To lahira zai taimake ka? Kuma ta kashi bai yi ba. Dama mutum da zai taimakon ka manzon Allah ne. So baka bi layin shi ba. An ce ma manzon Allah ce kaza, a ce mun ba ruwan da sabon karatu. To ne da tsohon ga mana tsohon karatun wanda fi manzon Allah, kuma sai ka je lahira kuma sai fi da ka bayan ya riga ya ce a gaya ma, ya ce kaza, ya ce kaza, an gaya ma, ka girman kai. Wani ce a wata wanda ke faruwa, su malamanmu, I'm very sorry to say, they are less educated and in other words, malamai wai ilimin su bai da yawa ne. Tun da shi ya san yaren bature ko to kallon kowa yake a banza. To dan Allah professor sa da ke uban mu ne ko? To in ka je lahira in aka tada kai, ka ce musu wait, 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 I'm a professor of sociology. Dan Allah ka ce haka haka ji. Ba za su ce what?
Na.
So I'm repeating, I'm a professor. Sai to, da ba ku gange ne ba. Allah ya sauke.
Amin.
Abin manzo Allah kadai shine wayewa. Ko a nan duniya ne. Yanzu duk wanda bai san addini ba, gani ke kamar shi ya waye ko? Da Allah mu ya muke kallon shi. Wallahi wallahi ka san banza.
Na.
Wallahi mu banza ma bi shi wajen wallahi. Duk wanda bai fahimci inda addinin Allah ya sa gaba ba. Ba professor kai ba, ko ambassador kai ba. Sa da gashi da kenan. To inda ba san addini Allah ya saka ba, wallahi ina ganin da kai da mawakaci da similarities. Ko gani ba?
Na.
Eh, da similarities tsakanin ku.
Ka shi.
Allah ya sauke. Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kai tsarin Qur'ani kenan. Kaga da za mu fara izifin. Me farko izifin ne? Wala a wani biyun ko?
بخير من ذلك للذين اتقوا.
Menene? Jannatin ko? Ba magana janna ba ne ba?
تجري. نعم.
To shine kuma za a rufe, kuma za a rufe izifin, an zo ƙarshen izifin kuma. To shine kuma za a rufe ma to tun da an ce akwai aljanna ba tsoron Allah, to me za a samu aljanna? To ga nan.
نعم. الله أكبر.
Shi sa muke ce masu shi littafin nan ba irin mai rubutun James Hadley Chase ba ne ba. Ko gane ba?
Good.
Ka san da zai ga dan bugu da wani Nobel ya kaka. Matsayaci ko zidi ba sai ba Qur'ani ba ma Nobel ya kaka. Sai ta karanta ai James Hadley Chase. Come on, ai sorry ma. Ai kaza ka ba ta lokaci. To baka samun tsari irin na Qur'ani. An baka labarin aljanna a farkon izifi. To za ka ji ma to kada ka yaudar kanka ba za samu aljanna ba sai an yi wannan. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku kai ga samun kyautatawa wajen Allah ku samu aljanna ba, ku zamanto masu bin Allah na ƙwarai ba, sai kun ciyar da abin da kuke so. To sabon karatu. Bai ce sai kun sallah ba ko? A sallah ba farilla ba ce ba?
Farilla ce.
Ya ce sai kun azumi? Ya san duk za ku iya wannan.
Na.
Eh, to ma
Na.
to shine sun da Allah ya zaba. Ko mutum na da shi sai Allah zaɓe shi.
Gaskiya.
Ya ciyar. Sai shekarun malaman duk sun bi sun sa mutum ido, kuma su ba su gane ba cewa economically and financially globally an samu standstill.
Kai. Mahalicinka ne da ya baka shi ne ce ka ba da. Ai ba kai ka ba kanka ba. Wani wallahi wayansa sai da kai da babanka, amma bai da ko sisi. Ba kai kadai ba, har babanka duk sai hada sai da ku wallahi. Ya shi kuɗin kuma kuna godiya. Amma Allah hana shi kuɗin sai ɗauka kai ya baka. To ina akwai tunani ana hana maba da rago fata. Ko zakka ce me ya ce ka ba da ne wai? A miliyan 1 fa 25,000 ne kacal jama'a. Wallahi na rada da Allah in ka tara miliyan 1 nan wurin ka cire 25,000, sauran ba za su ka cire komai ba.
Gaskiya.
Sauran ba za su sani ba, balle mutane su sani. Amma sai mutum ya kama to wato su malaman nan ne ba san abin da aka shiga yanzu ba. Abubuwan da rufe asirin Allah ne, up auto ke rufe asirin Allah. To rufa kanka asiri ba da zakka.
Shine.
Ba za ku samu yaddan Allah ba, za ku samu aljanna ba sai kun ciyar min ma tuhibbun, daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar ko ma menene shi, fa inna Allah bi alim, Allah ya san da shi.
Allah akbar.
In kana da shi da yawa ka ba da kaɗan, ya sani, yana kallon ka. Sai an ji alƙiyama su ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. In kana da shi da yawa ka ba da da yawa, ya sani, sai ya ninka ma adafan kasira. In kaɗan ke gare ka ka ba da, sai ce to wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana. Sai ce wallazina la yajiduna illa juhudahum. Shine fa inna Allah bi alim. Amma dan mutum zai zana da kansa, wai ai abin da za aka da yara su wahala ne, shi yasa muna son mu tattara musu. Aho. Ai malam Bahaushe ma na da hadisi sahihi, kuma ba su yi ba ne ba. Raba bawa da wahala. Wannan ba sai hadisi ba ne ba a kasa Hausa.
Sahihi.
Dabaranka ita za ta sa yara kan su wahala. To kai babanka mai yawan ma. In ka samu mai kuɗi 10, takwas iyayensu talaka suka mutu, wasu ma har da bashi. Shi kuma Allah dai wai bashi, wai kaji, amma wai shi ne yanzu shi yana tsarawa wai a ga kada yara su wahala, saboda Allah yanzu ka tare kan iyaye da kanne duk sai abubuwa su kare. Kaji wai ya tare kan iyaye. To da iyaye ba su haife ka ba ka tara. Sabon manzo Allah da ke so sun wuce ayan nan fahimta mai kyau. Ran da aka soka da ita da midubinta, Abu Talha yana da lambun da ke kallon masallacin manzon Allah.
Na.
Duk Madina ba lambun da ke da ruwa mai daɗin shaka wannan lambun. Har manzon Allah ka shiga ciki je shawo.
Mm.
Yana a lambun ya ji aya ta zo, ba za a samu aljanna ba sai an ciyar da abin da ake so. Ya zo ya samu manzon Allah, ya Rasulullah, duk dukke da Allah ya bani ba wanda nake so kamar wannan lambun. To tunda ba a samu aljanna san ba da abin da ake so, ya Rasulullah ka zama to shaida na ba Allah.
Allah akbar.
Kamar kai ne yanzu sai ce to ina ma Abdullahi, to shago na ba Allah da kayan ciki.
Allah akbar. Allah.
Yace ya ba Allah. Manzo Allah ce bahin bahin, madalla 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 da wannan dukiya ta halal, Allah ya karɓa, amma ina baka shawara ka raba wa ƴan uwanka. Ka ji ba? Domin ya ba ƴan uwan nasa sadaka ya fi lada da ya ba wani waje. Amma dai Allah ya karɓa. To wani yanzu yana da kuɗi kamar su kashe shi, amma ƴan uwan cikin wahala suke. Sai dai ƴan uwan matar su je kula. Sai ce wai kai me kake ne yanzu? Wai kai matan ki nawa? Ga ganin shi na shan wuya, amma kai matan ce wai kai me kake ne yanzu? Cewa na gama karatu ne. Ah, to shi ne ke yanzu naka nan? Je ka kawo takardun ka. Yara marasa tunani ko ka zo ka nan kawai ka zo. Kana kawo takardun shi to je ka Abuja jibi an baka aiki. Kanin shi kuna nan ba aiki. Uwan shi na nan faci yake. Eh? A tun da kanin matan ya shi kenan. Ce kin gama karatu ne? Ce ta gama. Wai kuma matan shi ta zo hutu. To yanzu ya me ya rage?
Aure zaki ko zaki ci da karatu? Kaji.
Ka cewa
Sai zai to aure zai to ba matsala. Za a je Dubai a so miki kaya. Ki ga wa su Alhaji kada damu, duk kayan zan saya. Kawai matar shi zai je su mata kaya Dubai. Kanin shi da na kudu 10,000 ya da ita. Eh, a ai da ma ka'ida shi ai wanda bai sha masallaci ba.
Insha Allah.
Ka ji shi Abu Talha yadda yi ya ba da abin da ya fi so. Sayyidina Umar
Radiyallahu anhu.
Allah ya da shi, da aka saukar da ayar ce ya Rasulullah, ce na'am, duk dukiyoyin da ke da su a duniya ba wanda ya shiga raina kaman gonakin da ke da su a Haibar, lambanan da aka bani a Haibar, to an ba Allah.
Amin.
Manzo Allah shi Allah ya karɓa. A riƙe tushen lambana ɗin, amfanin gonan a dinga taimaka matafiya da shi. Ka ji su da karatu an zo karatu sai aiki, mun ka zo karatu su gabara.
Allahu akbar. Masu ba da lada.
A duk duniya ba da kuma da tana zai ba a inda kan bara ne kamar ai wuce da shuza. Abdullahi na Umar shi kuma da ya ji ayar ya ce a an kuma nasa aljannan nan. Ya ce duk duniya ba abin da ya zo na zuciyata nake so kamar wata kuyanga da ke gare ni, barumiya, mutum ya rum ce. Romawa fararen mata ne ba jajjaye ba. A da za a je Tabuka munafikai ba cewa suka dinga yi wa su ba su je ba dan akwai kyawawan mata kada su ɗauki hankalinsu. Kaji? Eh, an sassa kyawawan mata. To wata kuyanga ce malam barumiya malam son kowa kin wanda ya rasa. To tun daga aya aljanna ake so, ya ce to na yantar da ita fi sabilillahi.
Allahu akbar.
Da ba dan kada mutum ya sadaka kuma ya koma ya fara da sadaka shi ba, da na aure ta yadda yake son ta. Ka san ba haram ba ne ba ka yantar da baiwa ka aure ta, ba haram ba ne ba. To amma shi yana jin kuma to kada Allah ce ta to ilma ko na ba kenan, ce to shikenan an ba da bismillah. To mu ya muka gane nan karatun mu, sai liman ya gama lacca din shi ya jibi ya jibi ko kowa sai haka ya an shi canjin naira 5 na zojin san goro. Dama zai wajen ta yage sai ya wani haka sai ya dunkule wai shi hatta lafa alawa shi
La tafi
naira 5 ma ya da dunkule ya da naira 5. Allah sauke sai ji masu yi wanda ji masu dunkule hannu sai wa dunkule hannu baki ɗaya an zubar a ƙirga sai ka ji 300
325.
325. Duk masallacin 325. Subhanallah. Allah ya sauke. Allah ka sada mu da rahamarka.
Amin.
Allah ka shiga da mu aljanna ba da halin mu ba.
Amin.
Don ni dai nage da sahabbai suka yi, nage yadda muke yi, wallahi da mu da aljanna sai da rahama Allah.
Gaskiya.
Wallahi sai dai Allah ya samu da rahama shi. Amma in dai za a kwatanta halin mu da nasu ne sannan mu shi aljanna kai, wallahi akwai aiki.
Gaskiya. Kiyaka.
Domin sun mana fintikau sun kai Makka mu ba dan ne. Sun sana Makka mu da dan ne kuma wata da za ta bi. Kaga aiki ya kwana. Yo ko Kano mutum ya kai kana dan ne shi za ka wuce balle ya kai Makka. Da Allah jama'a mu canza da Allah.
Gaskiya.
Dan Najeriya akwai sallah, akwai azumin Alhamis da Litinin, duk wannan akwai, amma ba da ba to sai an yi daga, sai an yi daga. Hatta kai malamai ma ba su iya tashi masana irin wannan jawabin. To ai da kayan za ce yayi so yake a ƙara mai albashi. In limamin ya ce so yake a ƙara mai albashi, in malamin islamiyya ne ya ce ka gani malaman nan abu kaɗan bai isa su, wai mutum duk wata a ƙirgo 5,000 a bashi.
Kuma ya zana ta wani lacca kuma wai 5,000. Kai ba ka ma jin kunya ka ce wani bashi 5,000 a wata?
Allah.
Ba ka jin kunya? Na? To kaji ma ba kawai samu ba bayan Allah, ulama bayan Allah. Allah muku saka da alkhairi.
Amin.
Eh, ku daure ku hakura ku riƙe. Allah zai muku saka da janna. Da ba ko yan ku na boko an ce teachers was is in heaven go. Eh, ko na boko an ce ladan su na alkiyama ne. Shi yasa suka kuwa karanci albashi. Eh, da kana ba su da yawa su rasa ladan alkiyama. Na ce to kare banza ce a ciko mana mu ma ne muna na kiyama da kanmu.
Na'am.
To balle malamin islamiyya ba. To amma ai haƙuri kana zuba da aikin Allah kada ce ba za ba. A ta yi haka ko a samu sana'a da zai hada da ita. Kun gane ko? Eh, ku samu sana'a ku dinga hadawa. Ko ɗinki hulan nan sai Allah ya sa ma albarka albarkacin karantawa da kake islamiyya.
Gaskiya.
Sai ka ji mai ɗinkin hula sai ya zai wayo Allah kuɗi na. A ce kai ka ga sabon nan kuɗi ya gare su. Can suka ji ya sayi mota. Albarka aikin da ke addinin Allah ne. Shi ne Allah ke sa albarka wannan ɗan kaɗan nan. Ku samu sana'o'i. Wanda zai ɗinkin hula, wanda zai gyara mashin. Eh? Yawwa, kan mutum ya fara gyara mashin bai bari. Eh, yawwa. A to ni ba kalli wurin baya. Yawwa. Eh, a samu duk yadda za a ɗan motsa ya fi mutunci ya fi daraja. Sai ka karanta aya ka daki mutum da ta bayar da zai da kai. Don ba shi kake jira ba. Amma ya san kana jiran shi to ba za ka iya faɗi daidai ba. Ya ga dama ma ka tashi kana inna alhamdulillah ce kai Ustaz zauna.
Ta.
Wallahi na haka.
Ana yi.
An sha yi.
Gama shahid na.
Allah ya ce Ustaz zauna.
Ta.
Ni hala Allah nake wani ya sha ƙwaya tana yin maka. Ya gani in bai mai sabis ba. Allah ya sauwaƙe. Za mu za ka insha Allah mun kai kan izubi.
Na'am.
Allah kai mu gobe sai mu tashi kullu ta'ami.
Allah saka da alkhairi.
Ai malam ya halatta a hada sallar isha'i ko da babu ba yi niyya ba idan ana magruba sai ruwa ya sauko. Ban gane ba niyya ba. Dama can za a hada sallar isha'i sai yi niyya ne? Magana banza ke. Hada sallah ba ta buƙatar wata niyya. Ana gama magruba kawai kowa tashi niyyar sallar isha'i shikenan.
Na'am.
A to ai dama ba niyya hadawa ba, to wa saka gani niyya hadawa? Ba wanda ya saka wannan. Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, ko fiqi ba ce ba. An gane? Ana sallah mai sallah sai ga ruwa to a hada shikenan kawai.
Na'am.
Sai ga hadari a hada kawai. Mun ba kuma gida ka ɗauko niyya ka koma kai ka sani. Allah ya sauke.
Amin.
Malam yana da kyau a yi aure cikin watan azumi? Kau. A bayan kyau mahalla da ke akwai.
Na'am.
Eh, cikin watan azumi ba? Ai duk ibada da kai a watan azumi an ninka da shi ake. Kuma kana wani ba? Aure a watan azumi halal ne akwai lada ma. Ba wanda ya hana. Ka san cewa ake, to kuma kana je a barna, oh, da ba kai da iska ne? A tun ba haka ba, me zai jawo barna? Ka san watan da Allah ya wata ne mai alfarma. To kamar barnan mana. Yi. Ba zai bisa tun ba ne ba?
Ƙwarai.
Kai za ka jiyo.
Da.
Idan mutum yana karanta Alƙur'ani ba a karanta masa ba, amma yana zuwa wajen tafsir idan an karanta daga nan ya iya, ya kenan a bai iya ba.
Gaskiya.
Yau ya kai ka iya?
Ya, gaskiya. Gaskiya.
A sai ka karanta gaban malami ya ce ka iya, sannan ka iya. Eh, dan kana bugawa da kanka, ai ba ka iya ba ne wai. Ai shi Qur'ani ba a yadda ka koya kan kashi ba. Ba ko ma sai kana da wabi ta ka. Kashin larabci kenan. To ba da ka koya kan Qur'ani ba. Dole wa innaka latulqal Qur'an min ladun hakimin alim. Manzo Allah da kansa koya mai yake yi. Mala idan mutum ya kwanta bayan yi sauro, to ko da ya tashi zai yi sallah sai gama ni ya fito masa, to malam zai wanka ko sai ya yi sallah? A Wanka zai mana tunda ya samu janaba. Sai ya yi wanka, an fahimci wannan karatu? Sannan ya sallah. Sai dai idan lokacin da ya tashi, ya tashi ne a makare. An gane? A makare ya tashi, rana na gab da fitowa. Ka gama wanka rana ta hito. Kuna jina da kyau? To nan sai ya buga taimama, sai ya sallah, domin kada lokacin sallah ya fita. Ya gama sallah sai ya je wanka. An gane karatu? Yawa. Mutum ne ya je masallaci, liman yana yin karatu a menene? To za ka iya bin karatun sallah ko kuwa? Liman na karatu a cikin sallah inda yake bayyana karatu, kai shiru za ka yi. Sai dai kana iya bin karatun a zuciyarka, a zuciya, ba tare da motsa harshe ba. Wanda ya ce tun da aka fara azumi bai sallar asuba,
Inna lillahi.
amma duk sauran yana yi. To ya azumin shi yake? Kuma yanzu ya zai yi gurin yin sauran da aka biyo shi? Allah ya mana gafara a farman wannan wata mai albarka.
Ka.
Kaga shi ma ya san ya yi laifi. Kin yin sallah ya laifi ne, haramun ne. Saboda haka yanzu yau muna 22 wata ko? Yanzu ana bin shi sallah asuba na kwana 22 kenan.
Mm.
Eh, to sai ya dinga ramawa har ya gama. Eh, sai ya ramo su, sai ya nemi gafara kuma ga Allah.
Mm.
Eh, Allah ma taimake shi ba duka ya bari ba.
Gaskiya.
Da duka ya bari da ya dinga cin yunwa banza. Dan duk wanda bai sallah yana azumi to yunwan banza yake ci, domin arne ne.
Mm.
Allah ya sauke. Malam da Allah an ɗauke mini waya, kuma ni malam makoci na shine ya ɗauke min waya. Kuma bayan kwana biyu sai gashi da waya har uku a hannunsa. To malam zan iya ɗauka ɗaya a ciki ba tare da ya sani ba? A yo waya kace? Inda taka ce tabbas ka gani sai ka ɗauki abinka. To amma ba taka bace ba, ya ma sata kenan, gaba ka mai sata. Sunan shi ɓarawo, gaba sunan shi ɓarawo kuma. Wannan bai halatta. A to wai ma misali wanda ya ce ina bara oki ta ce ne ina bara addu'a Allah azurta ni da mijin aure na gari da ni da waɗanda suke nema a duk faɗin duniyan nan. To Allah ya sa a dace, Allah kuma ya yassara. Malami ne wanda ya rubuto takarda neman addu'a ga matata wadda ɗan da ke cikinta ya gicciye, aka ce sati ɗaya idan bai koma ba za a yi mata operation. Malam Allah ya amshi addu'a domin mun koma asibiti yau, amma Allah ya sa ya koma daidai yadda ake so, alhamdulillah. Ina kuma neman wata addu'ar da Allah ya sa ta haihu lafiya. To Allah ya tabbatar, Allah ya sa.
Amin.
Wannan shi yayan wa musulmi, ina neman addu'a ku akan wani bawan Allah da ya riƙe man haƙƙina, ya san ina buƙatar haƙƙina kuma yana da su, amma ya ƙi bani haƙƙina. Ina so ku taimaka man da addu'a Allah ya kwato ma haƙƙina. Da wannan addu'a Allah ya kwato ma haƙƙinka.
Amin.
In kuma bai baka ba, Allah ya baka ninkin ba ninkinsa ta wata hanya.
Mm.
Kaga shi sai ya taimaka da shi lahira. Ko? Ni na fasa ka ba wani lokaci.
Gaskiya.
Allah in dai ba kuɗin da ya san fi ƙarfi na ba ne ba. In na san mutum na da shi ya hana ni, ni na fi son kan mai bani.
Sai a haɗu shi.
Ah, to ga nake da buƙata.
Ah.
Saboda Allah jama'a, inda suka fi tsada.
Mm.
Allah ya saba da shi. Malam ina bar addu'a ka da sauran yan uwa musulmai akan Allah ya azurta ni ne? A Allah ya azurta ni da abin da zan yi aure a wannan shekarar, da ni da duk mai buƙata irin tawa. Da fatan Allah ya tsare mana ko? To ni nan wurin ina ganin ka ce a wannan shekarar ka nan so ka wuce gona da iri. Ka dai ce Allah za ka da abin da za ka aure da shi. An gane? Ƙila ba wannan shekarar ne alkhairi gare ka samu auren ba. Ni In ka maza Allah da roƙo ina ya baka a ce to gashi ka ci gidan a wato wannan saka roƙi Allah da kawai ya baka abin da zaka yi aure, ya tabbata ma da auren a lokacin da ya fi alkhairi a gare ka. Wannan shi ya fi da kawai Allah tadidi. Allah ya samu dace.
Amin.
Liman, kana magana ne? Na? A ba matsala, ba matsala, insha Allah. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya shirya da mu shi na addini.
Amin.
Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kumbinta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata.
Amin.
Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfinsa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makircin masu makirci. Allah ji kamar gabatan mu, Allah gafarta masa, Allah masa rahama. In ta mu ta zo Allah ya sa mu sharki da imani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.